To yanzu waɗannan jiragen in suka shigo, za a mai da Najeriya fa kamar Sudan ne.
Inna lillahi wa
Inda za su shigo ɗin, amma ni na yi imanin ba za su shigo ba.
Alhamdulillah.
Ka gani ko? To in aka mai da Najeriya kamar Sudan, waɗannan kuɗaɗe da aka jibge a ƙasa, me amfaninsu? Tunda kun ki ku kare mutuncin kanku. Yanzu me zai hana in kana jin kishin mutanenka, ka je ka ce ma shugaban ƙasa, ranka shi daɗe, wannan yaƙi da ake da 'yan ta'adda ban gamsu ba. Ga takardana na barin aiki a matsayin minista saboda wannan dalili. Mutane na sun cutu, kuma ba zan iya haƙuri in ga suna cutuwa ba. Akwai ɗan arewa wanda ya taɓa haka? Babu. An yi zargin ma akwai hannunsu a ciki. Don Adams Oshiomhole ya yi magana a majalisa. Ya ce duk manyan arewa da hannunsu a cikin wannan abu. Ba don an hana shi ba da zai kira sunaye. Ya ce da hannunsu. To me amfanin haka? Don ku kuna gine-gine ko kuna sa riguna ko kuna sayan motoci ko kuna riƙe wayoyi na biliyan 1 misali ma kenan. Me amfanin shi in dai mutanen ku ba su da security?